Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon wasu ingantattun bidiyoyin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Yayin da tawagar ƙasar ta Turkiya suka sauka a birnin Yamai da ke babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin dai ƙara danƙon alaƙa da kuma ƙara ƙarfin soji da kuma harkokin da za a bunƙasa tattalin arziki. Tabbas dai Turkiya ta ƙara nuna ƙasar ta jamhuriyar Nijar ƙauna matuƙa. Ha kuma zalika dai, idan ba ku manta ba dai, a baya Firayim Ministar ƙasar Ali Lamine Zeine ya kai ziyara can ƙasar ta Turkiya, inda ya gana da shugaban ƙasar Tayyip Erdogan yayin da suka tattauna da kuma makamai. A sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin yadda ta kaya da kuma irin yadda aka kulla dangantaka mai ƙarfi. Haka kuma zalika dai ƙasar ta Nijar ɗin ta sake kulla hulɗa da ƙasar ta Iran, wanda kuma ke sa ran nan ba da jimawa ba za shigo da wasu kayan makamai waɗanda za a ƙara tabbatar da tsaro a yankin na Sahel. Kisa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe da kuma kallon wasu takaitattun bidiyoyi. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Masu sauraro, nan dai kamar yadda kuke ganin wayannan bidiyoyin da muke haska muku, shigowar cikin tawagar Turkiyya kenan zuwa Yamai da ke babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin dai ƙara hulɗar kasuwanci da kuma bunƙasa tattalin arziki tare kuma da bunƙasa tsaro a yankin Sahel, inda yankin suka jima suna fama da matsalan taɓarɓarewar tsaro da kuma hararen masu ikirarin jihadi. Babbar tawagar wakilan gwamnatin ƙasar ta Turkiyya ce dai ta kawo ziyarar aiki a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, inda suka samu ganawa da hukumomin ƙasar kafin su tattauna kan yin ayyuka tare da takwarorinsu daban-daban. Ƙasar ta Turkiyya dai na hulɗa ne da jamhuriyar Nijar a fannoni da dama da suka haɗar da tsaro da ilimi da kuma fannin gine-gine. Tawagar manyan jami'an gwamnatin ƙasar Turkiyya ta ƙunshi ministan harkokin ƙasashen waje hakan fita ta ƙunshi ƙasashen waje hakan fitar da ministan tsaro Yasar Gula da na makamashi da albarkatun ƙasa wadda ya kira da suna Alparslan Bayraktar da shugaban hukumar leƙen asiri ta ƙasar ta Turkiyya wato Ibrahim Kalin da sakataren masana'antun tsaro Haluk Görgün Kimirdir da kuma mataimakin ministan kasuwancin Özgür Volkan Agar. Waɗannan dai su ne manya-manyan mukarraban gwamnatin ƙasar ta Turkiyya da dai suka samu nasarar zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar kawo ziyara da kuma hanyar da za a bi domin ƙara bunƙasa tattalin arziki tare kuma da tabbatar da ingancin tsaro da kuma ilimi da kuma harkar gine-gine da dai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma za a iya cewa bayan ziyarar mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar ta Turkiyya a watan Nuwamban bara a Nijar ɗin, wannan ita ce ziyara ta farko da wasu manyan jami'ar ƙasar Turkiyya suka kawo tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 a shekarun bara. Ɓangarorin biyu dai sun tattauna batutuwa da dama waɗanda suka shafi dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Da yake jawabi yayin soma tattaunawar tasu dai, ministan harkokin ƙasashen wajen Nijar Bukari Ya'u Sangare ya yaba da hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu, Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Turkiyya. A nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen ƙasar ta Turkiyya Fidan Hakan ya ce yanzu lokaci ne da ya kamata a ƙarfafa hulɗa da kuma dangantaka tsakanin ƙasashen biyu da suka kasance aminan juna. A cewar Firaministan Nijar ɗin Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda kuma shine ministan kuɗi na ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ya ce girman wannan tawaga ya nuna ƙarfin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu ƙarara. Kamar yadda Firaministan ya bayyana kan cewa tabbas ya yi gagarumin matuƙar jin daɗi inda girman wannan tawaga na manya-manyan ministoci da kuma masu ƙarfin tsaro da kuma masu leƙen asiri na ƙasar ta Turkiyya da suka kawo ziyara zuwa Yamai, babban birnin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Firaminista Ali Lamine Zeine ya ce cewa tabbas wannan ziyara ziyara ce ta musamman, kuma wannan ziyara ya nuna ƙarara irin ƙarfin dangantaka da ke tsakanin ƙasashen guda biyu na Nijar da kuma ƙasar ta Turkiyya. An dai kafa kwamitoci har guda uku domin samun tattaunawa mai armashi a fannoni daban-daban da suka haɗa da na ministocin harkokin waje da na tsaro da zai duba batutuwa na diflomasiya da tsaro. Akwai kuma kwamitin ministocin makamashi da kuma man fetur da kuma kwamitin ministocin kasuwanci, inda dukkaninsu za su dukufa domin samar da kyakkyawar alƙibla wajen ƙarfafa hulɗa tsakanin ƙasashen Turkiyya da kuma ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda dai kuma dubbannin al'umma dai suka ci gaba da nuna farin cikinsu da kuma gagarumin jin daɗi akan wannan ziyarar da Firayim Minister Ali Lamine Zeine ya samu tarba daga lokacin da shi ma dai a can baya ya samu nasarar kai ziyara zuwa ƙasar ta Turkiyya, inda dai ƙasar ta Turkiyya ta masa gagarumin karɓa mai gwaɓi tare kuma da nuna masa wasu muhimman manya-manyan kayan aiki waɗanda za su ƙara tabbatar da ingancin tsaro a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu ne daga cikin ƙasar ta Nijar suna bayyana irin nasu ra'ayoyin da kuma nuna jin daɗi, musamman da irin su Dr. Soli Abdullahi kan ziyarar da manyan jami'an gwamnatin Turkiyya ke yi a Nijar ɗin, da kuma sauran wasu al'umma da dama daga cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda dai suka bayyana ingantacciyar wannan ziyara da aka kawo akan cewa tabbas iya wannan ya kai al'ummar duniya shaida cewa fa tabbas Nijar tana da kyakkyawar zuciya, domin hakan ne dai ya sa manya-manyan ƙasashen duniya ke son ƙulla mu'amala da Jamhuriyar Nijar. Kuma yawancin ƙasashen da suke son ƙulla mu'amala da Nijar ɗin ƙasashe ne na gari, ba wai ƙasashe ba ne masu son kansu da kuma masu son cika aljihunsu, ba wai burin talakawa ba ne a gabansu. Har ake ba da dai misalai ga irin ƙasashen su ƙasar ta Faransa da kuma Benin da kuma ƙungiyar ta ECOWAS, inda dai kamar dai burinsu kawai shine su cimma manufofinsu akan Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, ba wai hanyoyin da za a bi domin ganin an inganta rayuwar al'ummar yankin ƙasashen yammacin Afirka ba. A'a, su kawai dai abin da suka sako a gaba suna ganin kawai shine mafita, ba wai matsalan al'umma shine matsalar tasu ba. A'a, su fa matsalar da ya dame su shine matsala, wanda kuma ya dami al'umma wannan fa gani suke kawai kamar dai ba matsala ba ne. Halin da ake ciki dai, ƙasar ta Turkiyya ta ci gaba da nuna na'am da kuma jin daɗi da yadda Abdurrahman Tchiani ke ci gaba da gudanar da mulki a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin, da dai ƙasar ta Turkiyya ta bayyana kan cewa za ta yi gagarumin matuƙar taimakawa ta hanyoyin da ya dace domin ganin Nijar da kuma al'ummar ƙasar ta Nijar sun gudanar da rayuwarsu cikin jin daɗi da kuma kwanciyar hankali, tare kuma da hanyoyin da ya kamata a bi domin ƙara bunƙasa tattalin arziki a cikin ƙasar. Haka kuma dai idan mu koma can ƙasar ta Najeriya, inda dai abubuwa ke ci gaba da ƙara ciwa al'umma tuwa ƙwarya, musamman ma dai gurin dakatar da Ndume, wanda shi ne dai kusan damu ce shi ne dai jagoran sanatoci daga cikin 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya, wanda yake fitowa yake gaya gwamnati gaskiya komi ɗacinta, wanda idan ba ku manta ba dai a wancan lokacin da aka sanya wa Nijar takunkumai, a ƙulla iyakar Nijar da Najeriya da kuma daƙe mata wutar lantarki, Ali Ndume yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fito su gaya wa shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu gaskiya akan ai gaggauta buɗe iyakar ƙasar ta Nijar da Najeriya tare kuma da maida musu da wutar lantarki da kuma wasu abubuwa da dama da Ali Ndume ya saba faɗa a cikin majalisa, wanda hakan ɗaya ya jawo majalisar ƙasar ta Najeriya dai suka cire shi daga mukaminsa. A yanzu haka dai akwai alamun rashin jituwa da kuma zaman 'yan marina tsakanin waɗansu 'yan majalisar dattijan Najeriya sakamakon cire mai tsawatarwa na majalisar Sanata Muhammad Ali Ndume. Bayanai sun nuna cewa sanatoci daga arewacin Najeriya sun soma wani yunkuri na haɗa kansu waje guda, ganin cewa duk wanda ya soki gwamnatin Tinubu ana sa ƙafa a shure shi. A baya ma an dakatar da Sanata Abdul Ningi daga zauren majalisar sakamakon zargin cewa an yi cushe a kasafin kuɗin ƙasar, zargin da majalisar ta musanta hakan. Ma'abota shafukan sada zumunta sun yi ta zazzafar muhawara tsakanin su sakamakon abin da suka ce majalisar dokokin ƙasar na cikin aljihun ɓangaren zartarwa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu. Matasa da dama sun yi soki irin yadda babu zato babu tsammani aka cire Sanata Muhammad Ali Ndume daga mukaminsa na mai tsawatarwa saboda kalaman da ya yi na sukar gwamnati Tinubu. Abinda waɗansu suka ce gwamnati ba ta iya jure wa suka, duk da cewa da dama a cikin 'yan ƙasar na ganin cewa ana cikin yanayi mara daɗi sakamakon tsadar rayuwa da ke ƙaruwa tun bayan hawan gwamnatin Tinubu da kuma yadda aka cire tallafin man fetur ba tare da wani tanadi na rage wa 'yan ƙasar raɗaɗi ba, wanda kuma 'yan Najeriya da dama abun na ci gaba da dagula musu lissafi. Duk wani ɗan arewa da zai fito ya tsaya tsayin daka ya ce zai yi magana domin ganin kare mutuncin 'yan arewa, sai ka samu an tsige shi daga kan mukaminsa, wanda 'yan arewa dai da dama abun na ɗaure musu, abun na ci musu tuwa ƙwarya. Gashi kuma suna yunƙurin gudanar da zanga-zanga a ƙasar ta Najeriya domin samun mafita, amma kuma malaman arewacin ƙasar ta Najeriya su kuma sun fito ƙyanene suna nuna kan cewa zanga-zanga ba shi ba ne mafita, kada 'yan arewa suke sai za su gudanar da zanga-zanga. Tafa lamarin ƙasar ta Najeriya fa tabbas ba abin da yake buƙata face a ci gaba da addu'a.
Domin fa lamarin fa sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lamarin arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma lamarin ƙasar ta Najeriya ya wuce tunanin mai tunani. Har wasu 'yan Najeriya ma sun fara tunanin ina ma Abdurrahman Tchiani ya haɗa da Najeriya duk ya kifar da gwamnatin, tunda sojojin ƙasar ta Najeriya sun gaza yin juyin mulki a ƙasar. Sakamakon su ma dai duk dai sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan Najeriya dai su fa sun rasa mafita, domin sojojin ƙasar tasu ma ba za su iya juyin mulki a ƙasar ba, kuma an ƙi bari a gudanar da zanga-zanga. Sannan malaman ƙasar ma suna goyon bayan gwamnati. Talakawa kullum cin kwal ubansa suke, sun rasa inda za su dafa. Allah ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka saita ƙasar ta Najeriya, Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo sauƙi a ƙasar ta Najeriya da kuma yammacin ƙasashen yammacin Afirka baki ɗaya.